Barka da zuwa Gaskiya TV. Tirƙashi, a halin yanzu dai babu wani gwamna da ake yawan zancensa kamar Abba Gida Gida, wato gwamnan Kano. Tun bayan da aka rantsar da Mai Girma Abba, yake rushe-rushe a wasu filaye da a cewarsa sun saɓa ƙa'ida. A yau ma dai Abban ya sake rushe shataletalen da yake kusa da gidan gwamnati, inda yake fuskantar cece-kuce har daga bakin wasu 'yan Kwankwasiyyar. Sai dai, a cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, ta bayyana cewa injiniyoyi sun sanar da ita cewa dama can ginin ba mai ƙarko ba ne, don zai yi wuya ya huce shekara mai zuwa. Haka za, gwamnatin ta ci alwashin cewa za ta gina wani shataletalen nan ba da jimawa ba.
Mutane da yawa fa na nuna rashin goyon bayansu a bisa rushe roundabout ɗin da aka yi a garin Kano a jiya. Na ga wasu ma suna cewa wai dalilin da yasa aka rushe shi saboda hoton cross ɗin nan da ya fito ne. Wasu kuwa na ga suna cewa wai tsagewa ya fara yi kamar da kuke gani a hoton nan. Suna cewa wai ba amfani da kaya masu quality ba, shi yasa dole a rushe shi, idan ma ba a rushe shi ba zai rushe da kanshi. Bangaren gwamnati kuwa sun fitar da sanarwa, sun ce mutane su kwantar da hankalin su, rusa wannan roundabout ɗin bashi da alaka da siyasa. Sun ce sun tuntuɓi injiniyoyi, injiniyoyi suka shaida musu da cewa ginin bai da inganci, zai rushe nan da shekara ɗaya. Kuma bugu da ƙari, wannan roundabout ɗin bai da amfani a wajen domin yana toshewa direbobi hanyar ganin gaban su. A halin yanzu dai mutane da yawa kowa na tofa albarkacin bakin shi game da wannan rushe gini. Wasu mutanen suna ganin da cewa rushe wannan abin abu ne mai kyau domin saboda ana tsoron za ku yi magana a social media sai a ƙi yin abin da zai amfana da mutanen Kano. Don haka suka ce abin da gwamna yake abu ne mai kyau, a ci gaba da gashi. Manya-manyan magoya bayan Abba Gida Gida irin su Jafar Jafar sun fito sun nuna rashin goyon bayan su a bisa rusa wannan abu da aka yi. Kuma bugu da ƙari, shi wannan roundabout ɗin wata architect ce yarinya ta zana shi domin tuni ga Golden Jubilee na Kano. Shin kuna ganin da cewa rushe roundabout ɗin nan ya dace a yi shi aiki ne mai kyau, ko kuna ganin da cewa barna ce ga dukiyar 'yan Kano? Allah sa mu dace.